Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin ga wanda suke fama da matsalolin tumbi ko tumbi ya musu yawa, ƙiba ta musu yawa, suna so su rage. Za su yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda in dai suka yi amfani da ita to da yarda Allah su samu waraka a matsalolin tumbi ko ƙiba a gida ba tare da sun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku wannan sirrin mai ƙarfi wanda ya kamata a ce mutane sun daure sun gwada shi idan suna fama da irin wannan matsala ɗin. Idan kina fama da matsala ɗin, wannan matsalar, to za ki iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa domin rage ƙiba ko rage tumbi ga wanda suke ma complain akan ko ina dai a jikin mutum yake so ya rage shi, zai iya amfani da wannan sirrin da za mu faɗa domin ya magance wannan matsalan a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke so su rage ƙiba ko su rage tumbi ya musu yawa, za ku iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa ta wasu abubuwa da za a yi amfani da su, wanda abubuwan nan ba su wuce guda uku ba zuwa huɗu. Na farko za a nemi zuma. Idan kika nemi zuma sai a nemi zaitun. Idan aka nemi zaitun sai a nemi citta. Idan aka nemi citta sai a nemi wani abu da ake ce masa kirfat. Kirfat wato cinnamon, cinnamon ake ce masa, cinnamon, cinnamon stick girfa wasu suke cewa, amma kirfat ake ce masa, shine asalin sunan shi kirfat, shine ake cewa cinnamon, ko su ce girfa ko su ce kirfa dai. To shi wannan cinnamon stick ɗin shine za a nema. To waɗannan abubuwan, misali zuma za a samu cokali ɗaya, zaitun cokali ɗaya, citta rabin cokali, kirfa rabin cokali. Waɗannan abubuwan su ne za a haɗa guda huɗu, su ne za a haɗa a amfani da su domin a rage ƙiba. Rabin cokali na kirfa, rabin cokali na citta, sai cokali ɗaya na zaitun, cokali ɗaya na zuma. To waɗannan abubuwan su ne za a haɗe su guri guda. In aka haɗe su guri guda sai a sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Da safe idan za a sha, za a sha minti 30 kafin a ci abinci. Da yamma kuma shi ma dai yamma ba lokacin cin abinci ba ne ba, to mutum sai ya sha kamar irin ƙarfe 5 zuwa 6 nan kafin ya ci abincin dare, sai ya sha cokali ɗaya. In Allah ya yarda, in dai mutum yana shan wannan haɗin da muka faɗa, to zai ga jikin shi yana raguwa, domin kirfa an san ta wajen magance matsalolin kitse a jiki, matsalolin sanyi, rage tumbi, duka ana amfani da ita. Haka citta ita ma antioxidant ce, tana taimakawa wajen daidaita lafiyar jiki da kuma rage da kuma ƙona duk wani abu wanda zai iya ba jiki matsala. Citta tana da tasiri wajen magance wannan matsala ɗin. Haka zuma kuma mun ga mun karanto a hadisai zuma yana magunguna 70 idan mutum ya sha a jikin shi. Kuma zuma yana da amfaninnika daban-daban a jiki wanda idan mutum ya yi amfani da shi zai samu waraka. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.